Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shiri na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci shiri ne da sashen Hausa na gidan talabijin na Sada Eye Afirka da ke yada shirye-shiryensa a nan babban birnin tarayya na Abuja ke kawo muku a kowane sati. Masana a ko'ina a faɗin duniya sun yi mawafaka da cewa wato tsarin mulki na demokaradiyya shine karɓaɓɓe kuma ingantaccen salo na mulki a tsakanin al'umma. Wannan ya faru ne saboda kasancewar a tsari ne wanda al'ummomi sukan tofa baki a gurin wato harkokin da suka shafi mulki da mu'amala da waɗanda ake mallaka a tsakanin al'umma. Tsarin demokradiyya tsari ne wanda masana a duk duniya suka yi mawafaka akan ingancinsa. Wannan yana faruwa ne saboda kasancewar tsarin demokradiyya a tanadin da ya yi na baiwa wato al'umma tsoma baki har da sa hannu wajen al'amuran da suka shafi mulki. Sunana Sha'ibu Mungadi. Tare da ni akwai wani masani akan wannan fanni na turbar demokuraɗiyya, kuma wato ɗan kasuwa, rikakken ɗan siyasa, Dr. Sani Wamban Shinkafi. Dokta, barka da zuwa wannan shiri.
Da barka haka dai.
Wamban Shinkafi dai wato sananne ne ga duk wani mai kallo da sauraron shirye-shirye da suka shafi fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum. Wamban Shinkafi tsohon ɗan takarar gwamna ne a tutar jama'iyyar APGA a jihar Zamfara. Haka kuma hamshaki ne a jama'iyyar APC a jihar da ma matakin ƙasa baki ɗaya. A cikin wannan shiri namu na yau, wato za mu tattauna ne kacokau akan abubuwan da suka shafi mulki da siyasa a Najeriya. Haka kuma akwai wata magana wadda a halin yanzu ita ce ke ɗasawa tana zagayawa tsakanin al'umma, wato wadda ta shafi tsaro da barazanar tsaro da ƙasar Amurka take ma ƙasarmu Najeriya. Za mu tattauna da shi wannan masani Dr. Sani Shinkafi domin mu fitar muku abubuwan da suka shige muku duhu a fili. Dokta, mu gangara a cikin wannan shiri. Abin nan mai ya ta shiga kasuwa ta ce ina nika dafawa. Ga mu muna zancen al'umma, muna zancen siyasa. Siyasan nan kuma duk da dai an fara kaɗa kuge, to komi sauri sai an jira zuwa 2027, wato shekara 2 nan gaba, kafin a yi tunanin a samun canjin shugabanci ko ci gaban shugabanci a Najeriya. Amma kuma akwai wasu abubuwa da suka fara kunno kai waɗanda idan ba a yi sa'a ba za su kawo tarnaƙi ko ci baya ga al'amuran da suka shafi mulki da siyasa a Najeriya. Bari mu fara magana akan siyasar kanta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da magoya bayansa sun fara cika ƙasan nan wato da alluna da kuma harkoki na kamfen, duk da cewa masana suna cewa doka bata ba da dama a fara kamfen na tallar ɗan takara ba. Wannan ya jawo wasu jihohi har su an fara tada jijiyoyin wuya da tsakanin masu mulki da masu son su mulki jihohin. Ya kake ganin wannan azarbaɓi da 'yan siyasa ke yi tun lokaci bai ba?
Alhaƙiƙanin gaskiya, ga tsari na kundin tsarin mulki na Najeriya da kuma dokar zaɓe ta ƙasa wadda aka yi ma kwaskwarima ta shekara ta 2023, a har yanzu ba a hito da
jadawali
jadawali na zaɓe ba. Shine wanda hukumar zaɓe ke ce ma program of activities, timetable and program of activities, wanda duk shekara suna hitowa da shi wata 6 kamin zaɓe. Kuma kamin ma a hito da shi, sai a hito da akwai abin da ake doka ta tanada da ake ce ma notice of election. Za a faɗi ga rana, ga lokacin da aka sa da za a yi zaɓe na gama gari na ƙasa. To har yanzu ba a hito da wannan jadawali ba, Ba a ba da umarni ba, shine notice of election, lokacin da za a yi zaɓe. Saboda haka ba ƙaramin yi ma doka karan tsaye ba ne da shishigi da karya ta na a fara yaƙin neman zaɓe a cikin jam'iyyoyi. Domin ba wai ita jam'iyyar APC ba, jam'iyyoyi da dama an fara ta da jiyoyi, an fara kunhon baki kan wa zai tsaya takara gwamna, wa zai tsaya shugaban ƙasa, wa zai tsaya ɗan majalisar dokoki, wa zai tsaya ɗan majalisar dattawa na ƙasa ko ɗan majalisar wakilai. Ya kamata a jira hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ba da umarni ko ta shelanta cewa ga lokutan da za a zo a zaɓe kuma ga tsare-tsaren da za a bi na shekara ta 2027. Tsare-tsaren za su shigo tun da shekara ta 2026 za a fara shirin zaɓe na batun share fage da kuma congresses da zaɓen wanda za a tsaye da 'yan takara. Amma ba ƙaramin yi ma doka karan tsaye ba ne a ce mutane sun fara mayin alluna ko sun fara yin fastoci ko sun fara yin taruka na yaƙin neman zaɓe.
Bari mu je jihar Zamfara kamun mu sake dawowa a mataki na ƙasa. Kwana-kwanan nan, Sanata Dr. Abdulaziz Yari ya yi wani taro, ya yi wani jawabi a wani taro da aka kira a jihar Zamfara, inda ya yi wani wanka da kamar jirwayi. A cikin abin da ya ɗauki hankalinmu mu 'yan jarida cikin jawabinsa, cewa duk ɗan siyasar da yake son takara a tsaye da shi takara, wato ya fito ya nemi mutane. Ya ce lokaci ya wuce inda wani zai je ya kwanta yana jiran kawai a ɗauko shi a ɗora. To mu kuma 'yan jarida muna cewa duk wanda ya yi zage kasuwa ya san da wanda yake. Shin anya za mu iya yin fashin baki akan wannan magana? Me take nufi?
To,
Kuma wane tasiri kake ganin za ta yi a siyasar Zamfara?
Alhaƙiƙanin gaskiya, ita magana idan mutum ya yi ta, wata za a mata kyakkyawar fahimta, wata za a mata mummunan fahimta. A mu da a shugabanni ko mu da a jigo jigajigan jam'iyyar APC da wasu dattawan jam'iyyar APC, mun aminta da matsayin shi Abdulaziz Yari Abubakar ya zama jagoran tahiyar jam'iyyar APC a jihar Zamfara. A bisa ga haka ya kira taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar mu ta APC a jihar Zamfara, wanda ya kira dattawan jam'iyya, ya kira shugabannin jam'iyya na abin nan na mataki na jiha, ya kuma kira shugabannin jam'iyya na mataki na ƙananan hukumomi 14, mazaɓu 147, da tsohin kwamishinoni da tsohin masu ba da shawara da wasu director generals. Dukka dai taro ne na masu ruwa da tsaki waɗanda tun daga mataki na su dattijan jam'iyya har zuwa ƙasar runhunoni. A wannan taro aƙalla mutum kusan 3,000 da wani abu sun halarta wannan taro a gidansa da ke Talata Mafara ranar 1 ga watan 11 shekara ta 2025. Ba zancen ko ya ɓaci kasuwa
ya san da wanda yake
ya san da wanda yake ba ne, ba haka ba ne, wannan mummunar fasara ce.
Tau.
Amma alhaƙiƙanin gaskiya aka ce duk kaga hadarin da ya baka kashi ko ya ka sa kashin ruwa, idan haga ya taso gudu za a kamai. Shekara ta 2019 an zo Zamfara an samu matsala, ba a yi zaɓen share fage ba, wanda Mahmud Aliyu Shinkafi suka kafa ƙungiya ana ce mata G8. Kabiru Marafa na ciki, Mansur Janar Mansur Ali yana ciki, Marge Sagir Hamidu yana ciki, a Famsat Abu Magaji yana ciki, Malam Muhammadu Wakala Ibrahim yana ciki, a Aminu Sanin Jaji yana ciki.
Sanata Kabiru Marafa yana ciki. A Dauda Lawal Dare yana ciki, wanda shine yanzu a gwamna jihar Zamfara da ke mulki a halin yanzu. A lokacin da aka yi wannan, shi kuma Muhtar Idris shine a ɗan takarar gwamnan wanda shi
Wanda suke kira Koguna ke.
Kogunan Gusau.
Eh, na'am.
Shi ne ɗan takarar gwamna wanda shi a lokacin shi Sanata Abdulaziz Yari yana gwamna ya so ya gaje shi. A bisa ga haka ba a yi zaɓen share fage ba. An ta samun turka-turka, an ta samun dambarwa daban-daban daban.
Ko kuma za a ce ba a yi zaɓen share fage bisa ka'ida ba.
Ai ba a yi zaɓen share fage An yi zaɓen share fage, amma sashe na 87 na dokar zaɓe da aka yi kwaskwari har zuwa na 89 ya bayanai dalla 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 yadda za a yi zaɓen share fage.
Kwata-kwata? Sai aka karya.
A bisa ga haka sai aka yi karan tsaye madokar ta zaɓe. Sai aka zo mamadin tsarin da aka ce duk wanda ya sai fom na takara za a ba shi dama a yi zaɓen share fage. Idan kuma aka zo duk su tara ɗin nan, har shi Motar Idris, bisa dokar zaɓe, mutum takwas suka ce sun jaye sun ban ma mutum ɗaya. To akwai abin da ake ce ma affirmation. Sai an zo an tara mutane kuma An tabbatar, an amintar da cewa wanga shine ɗan takara.
A tabbatar.
Shine ta hanyar consensus, sulhu. To wannan sashe na wannan dokar zaɓe ya faɗi dalla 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 tun daga zaɓen share fage har sulhu har affirmation yadda za a yi. To sai kuma duk wannan tsarin ba a bi shi ba, ya kawo sanadiyar su wasu cikin NGN ɗin suka husata suka je kotu. Shine Aminu Sanin Jaji ya je kotu, Kabiru Garba Marafa ya je kotu, ni kaina na je kotu, Sanata Ɗan Sadau ya je kotu. Nan ni mataki na ƙaramar kotu aka yi watsi da shari'ata, aka ce ba ni da hakki na in shiga cikin faɗan cikin gida na jam'iyyar APC.
Saboda lokacin baka tare da su.
E, ni na shiga a matsayina na ɗan takarar gwamna na APGA. Ni ma ina ƙoƙarin in samu sa'a a ce gaba ɗaya APC ba ta yi takara ba.
Eh, don ka samu a ce a yi maka yadda aka yi ma 'yan ɗan takarar PDP kenan.
To shi ne sai aka zo sai aka ce ba ni da hurumi na mashiga wannan abin nan. Wannan in shigar da wannan ƙara ƙaramar kotu ta Gusau ta kori shari'a ta. Na ɗaukar ƙara zuwa Sokoto. Ita ma kotun babban kotu ta Sokoto ta ce ba ni da hurumi, na hankura ban je kotun koli ba. Sannan shi ma Sanata Ɗan Sadau shi ma ya je kotu, shi ma abin da hukuncin da an kai man shi aka yi mashi. Shi Bello Muhammad Matawalle ya yi yunƙurin zuwa kotu. To ko da ya ji an ce mu ba mu da hurumin mu yi shiga, tunda ba jama'iyya ba ne, ba mu shiga haɗin shiga cikin gida. A haka shi Kabiru Garba Marafa ya je kotu, aka ce bai da hurumi, aka soke, aka kori shari'a ta, ya ɗauka ƙara da shi da Aminu Sanin Jaji. A bisa ga haka, bisa maslaha ta siyasa, Aminu Sanin Jaji ya jaye, Kabiru Marafa ya ci gaba da shari'a ta har kotun ƙoli ta Najeriya. 24 ga watan 5 shekara ta 2019, ranar Juma'a, aka ayyana Bello Matawalle shi da ya na biyu, shi za a ba kujerar gwamna da 'yan majalisar dattawa na ƙasa da 'yan majalisar dokoki da 'yan majalisar wakilai. Duk zaɓen da aka yi shekara ta 2019 aka rusa. Kaga an yi mi, an yi baɗi ba zane da Hausa.
Baya ba zane.
Baya ba zane. Aka sake zuwa, aka zo shekara ta 2023. Ana bayan shi Bello Muhammad Matawalle yana cikin jam'iyya ta PDP shekara ta 2021, duka muka yi wanka, shekara ta 19 ina jam'iyyar APGA. Muka yi wanka muka faɗa jam'iyyar APC. Ni na riga Bello Muhammad Matawalle shiga APC da kwana guda. Bayan mun zo mun shiga, Mai Mala Buni ya zo ya aishe mu da mu su Ambassador Bashir Yuguda da su Malam Wakala da sauransu. To bayan an zo an haka, shi Sanata Abdulaziz Yari Abubakar yana wajen. Su Malam Nasiru El Rufa'i suna wajen da duk wasu gwamnati, Mai Mala Buni shi da ya shugaban riƙon ƙwarya. Bayan an zo an haka, sai aka zo wurin tsaye da 'yan takara. Sai kuma ba a yi zaɓen share fage ba. Aka sa son rai. Aka ce an zo an yi sulhu da Abdulaziz Yari Abubakar Da Kabiru Garba Marafa da Aminu Sanin Jaji da shi ke ne Bello Muhammad Matawalle. Aka zanna suka raba kujerun takara wa junansu. Kai Abdulaziz Yari Abubakar, ga na magoya bayan ka, ga taka takara. Muhammadu Matawalle, ga naka takara da magoya bayan ka. Kabiru Garba Marafa, ga naka takara da magoya bayan ka. Aminu Sani Jaji, ga naka takara da magoya bayan ka. Duka mu ko ɗan takarar kansila ba a ba mu, muka haƙura. To cikin wa'yanga 'yan takarkaru da aka raba suka ba yaransu, akwai wa'yanda ruɓaɓɓen 'yan takara ne, ba su iya cin zaɓe, aka zo aka yi ƙarfa-ƙarfa, aka sa su aka yi ɗauki ɗora. Kaga aka zo aka tsaye da ɗan takara Gumi Bukuyum ya faɗi. Aka tsaye da 'yan majalisoci duk wannan yanki dai, in takaita maka labari, gaba ɗai Zamfara ta Tsakiya, gaba ɗaya 'yan majalisar dokoki gaba ɗaya an rasa kujerunsu.
Wato, Dokta,
'Yan majalisar wakilai na ƙasa aka ci ɗaya, aka rasa sanata. Aka zo Zamfara ta Arewa, aka rasa ɗan majalisar wakilai na Zurmi Shinkafi. A jam'iyyar APC nake gaya maka. Aka zo aka rasa 'yan majalisar dokoki guda biyu na Zurmi. An ka rasa 'yan majalisar dokoki guda ɗaya na Ƙaura, sannan aka ci Shinkafi, aka ci Birnin Magaji. To sai aka dawo Zamfara kuma ta Yamma, inda Sanata Abdulaziz Yari tsohon gwamna ne, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura yana wajen, Muhammad Bello Matawalle yana wajen, Malam Yahaya Abdulkarim tsohon gwamna ne yana wajen. Aka zo aka faɗi Bukuyum, 'yan majalisar dokoki guda biyu aka faɗi. Gumi, APC ta faɗi Gumi. Aka zo Anka, an ka faɗi Anka. Aka zo Maradun, ita ƙaramar hukumar mulki ta Maradun tana da 'yan majalisar dokoki guda biyu, an ka faɗi Maradun ta biyu. Aka zo da kyat da su ɗingoshi, saboda shi irin ƙarfin Abdulaziz Yari da kyauta mutane da yake a siyasance da mu'amalance, gaba ɗaya ya ci zaɓuɓɓukan shi wajen.
Na Mafara kenan.
Na Talata Mafara. Sannan an ci Bakura ɗan majalisa ɗaya ne. So ina so in taƙaita maka, ba ƙaramar illa ba ne da kuma yi ma demokaradiyya ita da zaman ga me ake ce mashi karan tsaye, a ce kawai a ɗora ɗauki ɗora. Sannan irin halin da jam'iyyar APC ta shiga, mam, akwai abin da aka ce ma election review. Ya kamata a ce mun zanna, Mun yi bita, mun yi bita, mu gano cewa me ya kawo sanadi dalilan da ya sa muka faɗi.
an yi bita.
To cikin dalilai wanda suka hito hili ba na masana ba, hili wanda ga zahiri ko wanda ke tafiya kan titi yana iya cewa ga dalili, saboda ba a sa 'yan takara masu ingantattu ba, ko ba a yi zaɓen share hoge ba. Saboda haka magana ta Sanata Abdulaziz Yari a doka ba inda take da illa. Na biyu, duka wanda ka sani tun da Abdulaziz Yari Abubakar ya fara siyasa, bai taɓa magana da ta daɗaɗa ma mutanen jihar Zamfara ba da 'yan jam'iyyar APC rai ba irin rana Asabar ɗin nan da yawan nan magana ba ɗauki ɗora. Duk wanda ka so ya takara ya dawo gida ya nemi jama'a. Abin nan iya ruhar da kai ko ka karance abin nan allon shi wajen malam aka ce ya wanke.
Wato, Dokta, na barka ne ka cashe maka domin muna fiɗa ne da fashin baki akan maganar da Abdulaziz Yari ya yi a wannan taron da aka yi. Wasu sun ba da fassara guda biyu. Wasu suna cewa wannan magana da Abdulaziz Yari ya yi, wato kamar yana nuna APC ta fara daddara, ta fara koyon darasi a siyasar da za a yi ta gaba. Wasu na cewa a'a, APC kamar har yanzu tana cikin fargaba, ganin cewa akwai waɗansu 'yan siyasa da suke manne da shugaban ƙasa, da suke riƙe da mulki, wasu kuma suna riƙe da maƙudan kuɗi, wasu na da isa da iyawa. So ana ganin kamar za a ɗauko su a yi ɗauki ɗora kamar yadda an ka saba. Saboda haka tsoron kada haka ta faru shi yasa Abdulaziz Yari ya ɗan yi furcin musa, saboda kar wani ya je yana ganin cewa yana da uwa a murhu, za a ɗauko shi kawai a ce kai Zamfara mun ɗorawa ne. Wani kake gani daga cikin waɗannan zai iya zama dalilin kalaman Abdulaziz Yari?
A hakikanin gaskiya, kowa san shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin shi na ɗan siyasa ba mutum ne wanda ke yin harkar tsaye da ɗan takara ta ɗauki ɗora ba. A tarihin shi a siyasance, tun a jam'iyyar AD har jam'iyyar ACN har jam'iyyar AC har jam'iyyar APC.
Aiko dokta, ban kaci hanzarin ka ba.
Ai da ka bari in
Duk wanda ya san Bola Tinubu ya san a Lagos ɗauki ɗora yake.
Ai ba to ai abin da yasa na ce ma ba ai ɗauki ɗora ba. Misali, Ambode da Sanwo-Olu. Kowa ya san zaɓen share fage an kai. Kowa ya sani.
Amma kuma kowa ya ga yadda aka yi zaɓen share fage.
Wannan shi ake ce political maneuver. Kai ka san yadda za ka yi aero da kai. Saboda haka ni ina mai tabbata maka ga bayanai da aka tattarawa na sirri bisa buga alƙaluma da aka indices na siyasa, statistically da aka analyze, aka interpreting din data din, aka analyzing ɗinta. Ina mai tabbata maka duk wanda adda uwa bakin murhu na Abuja, inda yana takama da haka nan, wallahi sai ya ci tuwon shi ba miya.
To amma
Saboda mi? Saboda dalili, shi talakan jihar Zamfara ya riga ya waye. Mun ga aya, mun ga aya. Talaka jihar Zamfara ya iya yanzu ya anshi kuɗin ɗan siyasa ya ƙi mai abin da ya rasu. Tun daga Mamudu Aliyu Shinkafi, tun biliyan na biliyan an kashe kuɗi sun kusan biliyan 7, amma talakan Zamfara ya kada Mamudu Aliyu Shinkafi zaɓe Abdulaziz Yari Abubakar.
Wato ya fara gane hanyar munki kenan.
Sannan shekara ta 2023 ba abin da ba a yi ba. In dai kuɗi ne aka magana, ba kuɗin da Abdulaziz Yari Abubakar bai kashe ba, ba kuɗin da Matawalle bai kashe ba, ba kuɗin da ba mu kashe ba. Dauda abin da talakan shi ko da kuɗi ko fili. Ba a taɓa yin ɗan takarar gwamna ba wanda ya samu abin ga karan shi sai suka zube bakin kaba ba kamar shi. Domin ko motocin nan da aka ɗauka a yi convoy a tahi yaƙin neman zaɓe bai taya da su, sai dai ku da kuka zo 'yan gari ya tare shi can. To saboda haka ita
Wato talakawa suka yi abin su dai.
Talakawa suka yi abun. Saboda haka ya zama wajibi, ya zama dole, ya zama tilas, duk wani wanda ya san abin da yake, duk wani wanda ya mallaki hankalin kanshi, to ya kamata ya dawo ya aje duk wani ra'ayi ne in dai jama'ar APC a gaban shi, to ya aminta da magana gada jagora Abdulaziz Yari Abubakar yanzu.
To mu dawo.
Domin mi? Wannan magana ita ɗaya za ta yi mana mahita. Ita ɗai an mahita, ita ɗaya a tudun na tsira. Abdulaziz Yari ya jaraba na koguna, ruwan nan sun ba shi kashi. An jaraba na Mamuda da wasu yaran shi sun ba shi kashi. Kamar baka misali, Gumi yaron shi ne. Yaron shi ne ya tsaya takarar ɗan majalisar wakilai, Gumi Bukkuyum. Yaron shi ne ya tsaya Shinkafi, a abin nan Shinkafi Zurmi. An ka faɗi. Wa zai so ya ta tsaye da mutane su ta faɗo kamar 'yan bori?
To Dokta, wato har yanzu akwai ayar tambaya.
Saboda Allah.
Idan Bola Tinubu zai iya political maneuver, wato dodorodo siyasa, me yasa kake ganin duk da rikicin da ke ga jihar Lagos, duk da wayewa da ƙarhin ilimi da gogewan da ke ga al'ummar jihar Lagos, idan Bola Tinubu zai iya wato ɗauki ɗora a jihar Lagos, me yasa kake ganin ba zai iya ɗauki ɗora a jihar Zamfara ba?
To ai jihar Zamfara ai manuniya ta nuna. Ai ina gaya maka gaskiya, magana ta gaskiya ta zahiri. Duk wanda ba karɓaɓɓen ɗan takara ba ne, popular candidate, wallahi tallahi billahi ba zai iya kara da gwamnan da ke mulki yanzu. Magana ta gaskiya. Magana ta gaskiya. Na san shi yana da kurakurai tuli-tuli, buhu-buhu ga talaka kuma da musamman 'yan jam'iyyar PDP shi gwamna. Amma dole ne a samu ɗan takara masu inganci cikin jam'iyyar APC. Idan ba a samu 'yan takara masu inganci ba, aka ɗauki ruɓaɓɓen 'yan takara, to wallahi ko da 12 rana kai, wallahi an waɗi warwas.
To har yanzu bari mu yi tafiyar kura.
Warwas.
Bari mu yi tafiyar kura mu je gaba mu ɗan dawo baya. Da yake wannan ɓangare ba na son mu je hutun rabin lokaci ba mu auna siyasar Najeriya akan sakele ba. Mutane lokacin tun hawan Bola Tinubu har zuwa ga yau ana ta kuka, an ce yunwa, An ce talauci, an ce rashin tsaro, an ce ƙabilanci, duk ayyuka an ɗauka an kai jihohin Yarbawa. An ce mukamai duk an ɗauka an ba Yarbawa. A duk waɗannan abubuwa da aka zargi Bola Tinubu da su sun shiga kunnen talaka, waɗansu kuma talaka ya jiga jikinsa. Shin wai tukuna kamin ma mu fara magana Bola Tinubu zai iya ɗora wani, shin wai kai a ganinka, a matsayinka na gogagge kuma masani al'amuran siyasa, ya kake ganin irin damar da Bola Tinubu yake da ita a 2027?
Alhaƙiƙanin gaskiya, bisa magana ta gaskiya, ba ta ra'ayi na siyasa ba, gwargwado talakan Najeriya yana cikin matsatsin hali ko kuma matsatsi na rayuwa. Amma idan ka dubi yadda siyasa ke taya da kuma halaye shi na talakan na Najeriya, har yanzu talakan Najeriya bai san ciwon kanshi ba. Domin idan har a zo an hana ka ruwa, an hana ka asibiti, an hana, ga matsalolin tsaro, an hana mutane zuwa gona, amma a zo ranar zaɓe ana ɗaukar ₦1000, ₦500, ana ba masu jefa ƙuri'a 5,000, 10,000. To ina ne kake tunanin makoma ƙasarka? Saboda haka a sannan idan ka dubi shi kai ne shugaban ƙasa, gwamnoni, musamman gwamnoni ma na jam'iyyar APC, ba su taimake shi ba. Domin ga tarihin Najeriya ba a taɓa yin lokacin da an ka ba gwamnoni kuɗaɗe ba, kuɗaɗe irin kamar wannan gwamnati, saboda cire wannan tallafin man fetur da aka yi. Amma sai ka isko gwamna ga jiha ta ba wani abu da ya tsinana na a zo a gani cikin shekarar ga biyu da rabi na wannan mulki. To su kansu gwamnonin ba su taimaka mana a jama'iyyance ba wurin wannan abin nan. Idan ka auna, abin guda wanda zai sa Bola Ahmad Tinubu nasara shine rashin haɗin kan jam'iyyu da kuma sauran 'yan takarkaru. Sannan hitowar shi daga kudu, idan ba a samu wani ɗan takara mai ƙarfi ba daga kudu, to babu wani ɗan takara gwargwado daga arewa da ka da shi. Bisa ga mi? Saboda kawuna sun wawwace, sannan mutanenmu munafici da bita da ƙulli da ƙyashi da sauransu. Sannan ana dubin cewa ga matsala ta balancing. Ba marigayi Muhammadu Buhari ya yi shekara 8 a jama'iyyance a jam'iyyar APC. Shi kuma yanzu ya fara, ya yi shekara, ya yi zango na farko. To su suna ganin mutanen kudu, duka kudancin Najeriya, da su zaɓi wani ɗan arewa, gara duk kawai a nema zaɓi mutumin kudu. Saboda ita siyasar, illar da an kai mata shekara ta 2029, harkar addini ta shigo, harkar ƙabilanci ta shigo.
Kuma ba wanda ya kau, dukkansu suna
kuma babu wanda ya kau, har abin ya ƙaru. To shine babban matsalar da za a fuskanta.
A taƙaice dai ba mamaki za a samu ƙalubale babba.
Za a samu ƙalubale babba.
Ko da an wuce za a ce da ƙyar da su ɗin goshi.
In dan koma za a koma, amma da ƙyat. Ba don komi ba, saboda bayanan da ne
Saboda bayanan da kai, babu haɗin kai, kuma babu ga matsaloli na ƙabilanci har yanzu da addini ba su kau ba. To bari mu dawo Zamfara ita.
Bisa ga matsalar addini, har yanzu har gobe, misali Izala Jos, suna nan suna cewa suna nan ga bakarsu musulun.
Musulun musulun.
Gane, musulun musulun.
Eh, kuma
To kaga wannan still, wannan abun, it will still play out.
To sai gashi jihar Zamfara, kai da kanka ka faɗa. Dauda Lawal talakawa ne suka zaɓe shi. Bisa ga bayanan da kuma ƙididdigar da aka yi, ana ganin kamar Dauda Lawal kamar ba wai jama'iyyar PDP ce aka zaɓa ba. Kamar shi ɗin dai ne aka zaɓa.
Aka zaɓa, ƙwarai.
To yanzu me kake ganin zai iya sa talakawa su canza ra'ayinsu ga zaɓen Dauda Lawal?
To abunda zai sa talaka su canza ra'ayinsu a kan Dauda Lawal suna da yawa.
Na'am.
Na ɗai, in dai shi talaka ya san ciwon kai ne cewa
Wanda ka riga ka faɗi bai san ciwon kai shi ba.
In ya san ciwon kai ne kai ayyukan raya ƙasa da shi Dauda Lawal kai. To ko da shi ma za a ka da shi, To sai an yi da ket. Sannan ko da shi ma zai ci, sai an kingi cirit. Kamar zaɓen Ahmad Aliyu da Aminu Waziri Tambuwal shekara ta 2023.
Aminu Tambuwal. Eh, wato kenan Zamfara dai jina-jina za a yi.
Kaɗan Za a yi. Saboda mi?
APC jini, PDP jini.
Wa'anda suka zaɓi Dauda Lawal, kashi 2 bisa 3 duka 'yan jam'iyyar APC ne. Sun yi me ake ce ma antifati da sun yi ma jam'iyya Eh, kwakwalema.
Sun yi kwakwalema.
Sun yi zagon ƙasa jam'iyyar su.
Zabo da kankare.
Abu da kan zabo, ko kuma sun yi wake da shinkafa kamar yadda ake cewa can Zamfara. To a yanzu kuma bisa ganin sun yi wannan, sun zo sun yi wannan wake da shinkafa, sun kada jama'iyyarsu, babu wata sakaya da ta biyo.
Sun kashe 10 tara bata gyaru ba
gyaru ba. Sannan su kuma 'yan jama'iyyar PDP da sun kai adawa kasarika, sannan irin sallama ta siyasa, irin sakaya ta siyasa, irin la'ada ta siyasa, kuma su kuma ba su samu wannan sakaya ta siyasa.
An ci gari an bar su da kuturun bawa.
An ba su da kuturun bawa. To saboda haka yana kuma ɗaya daga cikin ƙalubalen da shi gwamnan fuskanta. Har yanzu har gobe.
Amma akwai shekara 2, ba ka ganin gwamna zai iya gyarawa?
Har yanzu To ban ba da iya ce haka don ban san gaibu ba. Amma abin da bai bayyana na zahiri da muke gaya maka, ayyuka quite okay, ayyuka na raya ƙasa musamman cikin babban birnin jiha da ka zo ka san cewa an samu canji. To amma ita kanta jam'iyyar APC, duka jam'iyyoyin da ka sani jihar Zamfara, babu wanda hita magoya baya tun daga mataki na ruwa har na mazaɓu har na ƙananan hukumomi har na jiha. Sannan babu wanda hita gogaggen 'yan siyasa da waɗanda suka riƙa ministoci ne, ambassadors ne, tsoffin gwamnoni ne, tsoffin mataimakin gwamnoni, tsoffin speakers, speaker da mataimakin speaker. Amma problem da muke da shi, baƙin ciki, ƙyashi, hasada, bitar ƙwalli, sharri, kai har a ɗora yunƙurin maya za a yi a salwantar da rayuwar wasu.
Taron cinciya ba shara.
Ba shara.
To bari a gurguje, a gurguje, dokta.
So shi babban matsalar da muke ciki yanzu, idan mutum ya mallaki hankalin kanshi yana da tunani, a faɗa mana lum'a ko illa ga maganar Abdulaziz Yari Abubakar.
To bari mu dawo har yanzu dai mu tambaya mu ta ƙarshe a jihar Zamfara kamar mu je hutun rabin lokaci. APC nan kamar wasu na ganin an mata lam'a, domin daga cikin muzakarai zakakurai waɗanda suke ƙashin bayanta akwai waɗanda yanzu ba su tare da ita. Wasu na ganin fitar Kabiru Marafa a APC wato zai mata babbar illa, musamman yankin da ya fito da kasancewarsa kuma tsohon sanata mai jama'a. Duk da an san ƙarfin Abdulaziz Yari, duk da an san alherin Abdulaziz Yari, duk da masu sharhi a harkar siyasar Zamfara sun ce Abdulaziz Yari kamar in ya tashi abinsa kamar lema ce yake budewa kowa ya shigo, domin baya bambanta Wata mazaɓa ko wata mazaɓa.
bambanta.
Amma anya ya kake hangen ficewar irin su Kabiru Marafa daga cikin jam'iyya?
A hakikanin gaskiya, duk wanda zai ce ma ita Kabiru Marafa ba za ta yi ma APC illa ba, na ɗaya ko dai bai san siyasa ba, ko kuma yana da ƙaramin tunani, ko kuma bai san me ake ce ma zaɓe ba. Amma shi Kabiru Marafa ya hita bai hita ba, ya hurta cewa ya hita, amma har bisa ga rana mai kamata yau bai miƙa takarda ta hita ta ba A rubuce cewa ya hita ba.
a rubuce.
To da a ce mun iya siyasa, ba a siyasa ta ƙyashi da hasada da ni, sai a je a yi biko ne.
A hana shi tafiya.
A hana shi tafiya. Bai yiwuwa a ce ka yi sanata so biyu, ka sake takara ta ɗaya, ka yi kwamishina, kana da ma'amaloli sosai da mutane cikin jihar nan, ƙananan hukumomi 14. Yau ne ya tunga ya te ce wai baka da unguwani ba kowa hake ba. Wannan ba ƙaramin illa ba ce. Amma ina mai tabbata maka shi Kabiru Marafa da ya ta APC wani sashe ne ya samu an ka samu tangarɗa cikin jam'iyyar APC. Amma ina mai tabbata maka har bisa ga yau jam'iyyar APC ta yi jam'iyyar PDP magoya baya kuma da masu jiha ƙuri'a. Illa kamar yanzu Zamfara ta Arewa. Duk wanda zai gaya ma Zamfara ta Arewa Ya san Zamfara ta Arewa is no going area ga PDP. Domin ko kujerun da an ka ciwo Zamfara ta Arewa, kaga mun ciwo mazaɓu, mun ciwo 'yan majalisar mu guda biyu. PDP ta ciwo nata. Mun ciwo sanata ɗaya da House of Rep ɗaya. Amma in ka zo Zamfara ta Tsakiya, gaba ɗaya Zamfara ta Tsakiya, Abdulmalik Zubairu Zanna shi ɗaya da kujera ta, sai kuma ɗan majalisar dokoki na Bungudu, amma gaba ɗaya rijiya an kai. Da ƙarshe kotu ta zo ta anshe ma ɗan majalisar kuma na APC, gaba ɗaya rijiya an kai. Ba inda ma an ka ci bugu guda na farko, kotu ce ta ansa tabba APC, kuma ko babban kotu ta ɗaukaka ƙara ta koma ma PDP, da gaba ɗaya rijiya an kai. To kuma sannan yawan masu jeho ƙuri'u a Zamfara ta Tsakiya sun fi yawa, kuma nan ne Kabiru Marafa ya hito.
Kuma nan ne Dauda Lawal.
Kuma nan ne Dauda Lawal yake. Saboda haka magana cewa bai da wani unhwani ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma ya kamata shi jagora Abdulaziz Yari Abubakar da shi kai ne Matawalle da ire-irenmu ya kamata mu taka ma irin wannan yare birki. Sannan matsalar da ake fuskanta, su shugabannin jam'iyyar APC na jihar Zamfara sun kasa bambanta me ake ce ma jagorancin jam'iyya, me ake ce ma kuma kamar me ake ce ma loyalty.
Da'a.
Kama a ce ba sun Sun kasa bambanta biyayya ga wani.
ko biyayya.
Domin su shugabannin jam'iyyar APC na jihar Zamfara suna ɗaya daga cikin waɗanda suka taimakawa wurin wace jam'iyyar APC, wurin rarraba haɗin kanta, wurin kawo matsaloli. Don bai yiwuwa kana sakataren watsa labarai na jam'iyyar APC. Don misali, ni na samu saɓani da Muhammad Bello Matawalle ko da Abdulaziz Yari Abubakar ko da Aminu Sanin Jaji ko da Kabiru Marafa, ka je kana mai dan man da martani a mamadin kana goyon bayan Matawalle Kuma jam'iyya guda.
cikin jam'iyya guda.
Sannan kuma sai a ce misali ni yarana da na daɗe ina tare da su, ina mentoring ɗinsu kusan shekara 23, sai a ce wani jigo ya ba da kuɗi miliyan 50, miliyan 30, sai a ce yaran Wamban Shinkafi sun yi wanka zuwa gidan Matawalle. Abin da faru kenan.
Wato irin cinikin 'yan ƙwallo ake ma 'yan siyasar.
Ko kuma a ce yaran Bello Muhammad Matawalle sun koma gidan Aminu Sanin Jaji, ko sun koma gidan Abdulaziz Yari Abubakar, ko sun koma gidan Kabir Garmar, jama'iyya guda. Mamadin mu hita mai horautar NPDP ko NADC ko sauran jama'iyyoyi, a cikin gidan muka kashe ta.
To laifin yaran ne ko laifin manyan ne da ke karɓar su?
Ba laihin yara ba ne, laihin manyan ne.
Suke zuwa su nemo
yaro na da laihi, ai babba na da laihi.
To amma in yaron kirki ne kuma yana tare da kai kuma ya san kana kyautata mashi, a ce wani ya shigo har gidanka ya saye shi kamar yadda wani kulab na ƙwallo ke saye dan ƙwallo, ai ina ganin kamar akwai lalacewa da irin da rauni a zuci ko?
Eh, wannan shi ya nuna akwai rauni da lalacewa da rashin sanin ciwon kai da rashin amana. So wannan yau a ce wanga ya wanka ya koma gidan Matawalle, ko ya koma gidan Jaji, ko ya koma gidan Abdulaziz, ko ya koma gidan Wambai, yana ɗaya daga cikin da abin da zai rusa jama'iyyar ka kasa kai ta ga nasara karatu 2027. Dole sai an daina wannan. Sannan kuma da ƙyashi da hasada, za a ce za a baka mukami a gwamnatin tarayya, su 'yan jama'iyyar ta manya za su suna sharri, suna ƙage, suna yarhe Kada a baka.
ka a baka.
Wanda ba san duk abin da Allah ya yanko zai samu gare ka sai ya samu gare ka. To yana ɗaya daga cikin irin wannan abubuwa. Ai ita siyasa dan lada aka sallah. Bai yiwuwa mutane suna ganin sun cancanci a masu abu, amma wani ya ta yana ganin ya yi kutun kutun shi dan bakin ciki bari ya hana yi.
Magana Kabiru Marafa kenan, ya ce don lada ake sallah, kuma shi an ƙi a saka masa a siyasance.
To, so shine babban matsalar da muke ciki, irin yanda hidimar da Abdulaziz Yari ka yi, hidimar da ya kai ma al'umma da 'yan jam'iyyar APC da 'yan PDP, duka dai al'ummar jihar Zamfara. In a ce yau APC akwai haɗin kai kuma ana tsaya ga magana guda, wallahi ko jaki ya tsaida takara jihar Zamfara, ya kamata a ce ko da za a kada jakin nan sai an sha waya ta bala'i.
Na so mu fita Zamfara, amma sai kawai wata tambaya ta kunno kai. Cikin bayaninka ka faɗi Dauda Lawal ya taka rawar gani, ya fi da mutanen Zamfara kunya wajen ayyuka.
Ayyuka na ci gaban al'umma. To sai mutum sai yi mamaki, to da APC da PDP da sauran jam'iyyu, me yasa kowa ba zai aje siyasa gefe, tunda kowa dai yana fitowa da kurarin yana son al'ummar jihar Zamfara kuma yana ƙaunar jihar Zamfara? To tunda an samu wanda ke yi kuma an ga yayi abin kirki, me yasa ba za a hankure masa ya ci gaba ba?
Wato a matsalar da ake fama siyasar jihar Zamfara, tubalin da an kai mata shine ginshiki, foundation ɗin da an kai mata.
Tun asali.
Tun asali, tun shekara ta 1999 ba a yi mata tubali ba ko foundation na ayyukan raya ƙasa ba.
Wato ba don a yi ayyukan ci gaba
sai dai a ɗauki kuɗi ana ba mutane. To shi yanzu kuma tsarin da ya zo da shi, ina mai tabbata maka in Dubai zai mai da jihar Zamfara, wallahi tallahi in bai ba da kuɗin nan, in dai bai ba da kuɗin nan kamar yadda su Abdulaziz Yari ka ba da kuɗi, kamar yadda wasu su irin Sokoto aka raban kuɗi, kamar yadda irin gwamnan Kebbi ka raban kuɗi, to ina mai tabbata maka yana da wahala.
Komai aikin da
Yana da wahala komai aikin da ya ka gyara shi ga talaka jihar Zamfara.
Su dai a ba su
Za ka gaya ma talaka cewa an yi titi kaza, an yi titi kaza, ya ce titi zai ci.
Wato kamar yadda wani tsohon gona Zamfara ya shiga talabijin ya ce mutanen Zamfara are terrible human beings.
To wannan gare ka an gaji.
To ai da turanci ne, ko ni ban san shi ba, amma an ce tsohon gona ne.
Ya ce tsohon gwamna ne, ya ce sun ne su a terrible human being with terrible devilish abin Wannan devilish character.
nan. Devilish character.
Haka wannan ba karamar illa ba ce. Mutum ya zo na lahanta mutanen shi, ya ce masu mutane da terrible devilish character. Ba haka ba ne. Wanda ya yi maka ka yi mashi, wanda bai yi maka ba ka ka yi jam'i gaba ɗaya ka cika duk al'umman Zamfara suna da zukatu na Banza ne.
Mutanen banza ne.
Kaga wannan ba ƙaramin wuka ce ka ɗauka ka daɓa ma kanka ba.
Masu mummunan hali.
Masu mummunan hali. Kaga wannan har a koma ga Allah wannan tamban mutum bai iya share shi. To saboda haka
Kuma ko shakka babu da duk gidajen talabijin suka ci gaba da sanya waɗannan abubuwan, ko da shekaru da dama za a daɗe wato.
Za a yi wannan tambo ba za a iya goge shi ba.
Tambo Ba zai goge ba.
Saboda haka ni abin da nake ƙara jawo hankalin mu mutanen mu yan jama'a APC, to mu tsaya ga maganan nan. A zo a yi zaɓen share fage, wanda duk Allah ya ba sai mu taru mu mara mashi. Ba wani bita da kulli, ba sharri, ba wani kutungwila. Amma idan mutum ya ce wai sai shi sai shi, kamar a ce Ibo, in ka cire G ya kuma I before others. To in ka ce I before others, kai sai dai kai sai dai kai, to kai baka samu ba, saura ba samu ba, a yi kwaɗo wa guzuma.
To madalla, shirin Rigar 'Yanci ne muke gabatar muku a nan sashen Hausa na tashar talabijin ta Sad Eye Africa, mai yada shirye-shiryenta akan lamba 146 akan da kodar tauraron ɗan adam ta Star Times. Haka kuma ana samun wannan tasha akan da kodar Nicom Sat da Free TV da kuma wasu gidaje da ke ma'amala da wannan tasha kamar Unity, tashar Unity da ke Jos, gidan rediyon Bayawura da ke Yawuri, gidan rediyon Nagari da ke birnin Kabi, a gidan rediyon Kalifet da ke Sokoto da S Radio da ke nan Abuja da sauran gidajen rediyo. Ana kuma samun wannan tasha wato a kan dandali na yada zumunta kala-kala. Muna tattaunawa ne da Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, hamshaki a cikin jam'iyyar APC. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, akwai maganganun da ke yawo a cikin kuma suna ɗaukar hankalin duniya baki ɗaya, ba Najeriya ba, wato barazanar da ƙasar Amurka ta yi ma Najeriya cewa za ta afka mata akan wasu dalilai. Sai ku dakance mu.
Shin ko kun san dukkan dukiyar ƙasa mallakin al'ummar ƙasa ce? Shin ko kun san dukiyar ƙasa amana take hannun masu riƙe da madafun iko? Shin ko kun san dukkan 'yan ƙasa na da 'yancin sanin me ke faruwa da dukiyar ƙasa?
Shin ko ma kun san dukkan wani shugaba a matakin ƙaramar hukuma ko matakin jiha ko matakin tarayya da bazar talaka yake rawa? Shin ko kun san dukkan wani wakili ko shugaba da aka zaɓa da ƙuri'a ba shi da ra'ayin kansa sai ra'ayin waɗanda suka zaɓe shi? Shin ko kun san al'umma na da iko da 'yancin yin kiranyen dukkan wani wakili da suka zaɓa da bai tsinana musu komai ba? To domin sanin haƙƙoƙinku a kan shugabanni da wakilan da kuka zaɓa da kuma irin sanin nauyin da ke kanku a matsayinku na 'yan ƙasa, sai ku riƙa bibiyan shirin gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
Ta madalla, shirin Rigar 'Yanci ne muke tattaunawa da Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi. Yanzu mun fito siyasar Najeriya da siyasar jihar Zamfara, za mu shiga siyasar duniya. Za mu iya kiran shi siyasa ko ma mai za mu kira shi, amma za mu iya ganin cewa matsala ce ta diplomasiya tsakanin Najeriya da ƙasar Amerika. Dokta, kwana-kwanan nan aka wayi gari aka ga wasu shugabannin addinin Kirista sun yi tattaki, musamman wani fasto daga jihar Benue ya je Amerika ya kai ƙara cewa ana ma Kiristoci kashin gilla, kuma ƙungiyar Kiristocin Najeriya sai ta dafa ma wannan magana baya. Wannan ya jawo ƙasar Amerika ta fitar da wata sanarwa ta barazana za ta afka ma Najeriya kan wannan matsala ta kisan kiyashi da ake ma Kiristoci. A matsayinka na ɗaya daga cikin mutanen da suka fito a arewacin Najeriya, kuma daga cikin jiha wadda take fama da matsalar tsaro, na ɗaya, ya kake kallon wannan ikirari na Kiristocin Najeriya? Sa'an nan kuma wannan barazana da Donald Trump, shugaban Amurka, ya ma Najeriya, ita kuma ya kake ganinta?
A hakikanin gaskiya, a wannan bayani na cewa ana yi ma mabiya addinin Kirista a kisan kiyashi ba gaskiya ba ne. Domin shi a Donald Trump, shi shugaban ƙasar Amurka, ba a gaya mai gaskiya ga zahiri abin da ke faruwa a arewacin Najeriya ba da Najeriya baki ɗaya. Idan ka aza ga ma'auni ga skeli, arewa ta tsakiya shine jihohin Benue, jihar Plateau, jihar Kogi, jihar Niger, jihar Kwara da Abuja da Nasarawa. Sai ka dawo jihar arewa maso gabas, su ma jihohi guda shidda: Borno, Yobe, Gombe, Bauchi, Taraba, Adamawa. Sai ka dawo arewa kuma maso yamma, muna da jihohi guda bakwai: Kano, Kaduna, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Jigawa, Katsina. To in ka dubi waɗannan jihohin gaba ɗaya, arewa ne nake son fara, domin su shugaban na Kiristoci ai daga jihar Benue suka zo. To sai ka dubi, shin jihar ita ta Benue babu musulmai ko da suna da ƙaramci, ko jihar Plateau babu musulmai, ko ita kanta Izala kacokonta gaba ɗaya tubalinta a Plateau an kafa ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, su ba mai shinkafa. To sai ka dubi cewa wannan su Sani Jingir, Yahaya Sani Yahaya Jingir, sai ka dubi irin wannan ka aza ga ma'auni, ko ita jihar Kogi babu musulmai, ko Naija ko Kwara. To idan ka dubi duka ta'addanci da ake yi, kisan da ake yi ba hore babu kunne, da Kiristoci da mabiya addinin Musulunci gaba ɗaya ga 'yan ta'addan na 'yan ta'adda su ne an bandit, 'yan ta'adda suna yi mutane kisan kiyashi. A nan arewa ma masu arewa ta tsakiya akwai Mamudawa, akwai Asaruddin, akwai Boko Haram, akwai bandit ɗin 'yan ta'adda, akwai masu haƙo zinari ko ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, su kan suna kashe wa junansu. Duka in ka aza mu ga ma'auni, mutanen da an kai kashewa mabiya addinin Musulunci sun yawa. Idan ka zo arewa maso gabas, Boko Haram, ISWAP da su kansu wayannan 'yan ta'addar ba su bambanta Musulmi, ba su bambanta Kirista. Yawan mutane da an kashe a Kwanduga, a abin nan, a me ake ce masu, garuruwan su dai gaba ɗaya wajen ƙananan hukumomi 17, su Biyu, su Bama, su Gwoza da cikin Maiduguri, an aza ga ma'auni duka yawan Musulmai sun yawa. Idan ka zo abin nan Yobe, mutane ake cewa Chibok da Damaturu da Nguru da sauran cikin Potiskum, duka Musulmai sun yawa. So ina so in taƙaita maka ita kocokau arewa maso yamma, kashi 97 gaba ɗaya Musulmai sun yawa arewa maso yamma. Idan ka duba Sokoto, wani gari za ka cewa wanga sukutum na Kiristoci ne? Idan ka je Zamfara, gidan zalla ɗaya gare ta za mu ce akwai Kiristoci kuma, amma sarki ake. Idan ka zo ƙasar Kebbi, Zuru ne da wajejen Yauri za ka cewa ba Musulmai ba ne. To saboda hakan ga cikin masallaci an kashe mutane a Mantau a Katsina, ƙaramar hukumar Malumfashi. Cikin masallaci an kashe mutane ƙasar Bukkuyum, ƙasar Shinkafi, ƙasar Yandoto, ana sallah asuba, sallar da ta yi kowace wahala balle ga minahiki. A ce irin wannan.
A Zamfara ma na san limamin masallacin da aka yi ma yankan rago.
An kashe limamin masallaci na ɗaya na Maru, banda kuɗaɗen da aka biya na fansa. An zo an yanka limamin masallacin na biyu A Mada, wanda shine Hassan Mada, wanda shine shi chairman da Council Ulama na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau.
Moriki.
An kashe limamin masallaci a Keta, a Ɗan Jibga. To sai ka zo ka aza ga ma'auni, shin mutanen da ake kashewa arewacin Najeriya da Kiristoci mabiya addinin Kirista da mabiya addinin Musulunci suka fiya? Kaga ba a ga dama ƙasar Amerika.
Yanzu dai kenan.
Sannan tsaya, ba ida sauka.
Me yasa Amerika ta ba da wannan sanarwa?
Sannan ita a kudu maso gabas, 'yan masu magana cewa a yi ware a jamhuriyar Biafra, 'Yan IPOB suna kashe mutane ba ji ba gani.
'Yan IPOB.
'Yan uwansu ne Inyamurai, mabiya addinin Kirista ne, sun kashe su ba su da iyaka. Me yasa America duk bata zo ta haɗa wannan statistical data ɗin ba kafin su zo su
To a tunaninka me yasa Donald Trump ya yi wannan?
To ta wani dalili shi Donald Trump zai zo ce zai yaƙi Najeriya? Wannan yana ma Najeriya a katsa London. Sannan Najeriya jamhuriya ce mai zaman kanta, mai cin incin kashin kanta. Muna da isasshen inci, muna da kundin tsarin mulki na Najeriya wanda ya ba ɗan Najeriya dama. Sashe na 33 na kundin tsarin mulki na Najeriya, na 34, na 35, na 36, ya ba ɗan Najeriya abin da ake ce mashi chapter 4 Schedule of Fundamental Human Right. Ya ba ɗan Najeriya dama ya addini, ya kare mutuncin shi da sirrin shi da komai, da kuma dama ya addini. Babu inda doka ta Najeriya gwamnati ta tilasta ma addinin Kirista ko ta yi masu kashe kyashi. Waɗanda ke kashe-kashen mutanen ga mutane ne 'yan ta'adda wanda ba su yarda da doka ta ƙasa ba. To a bisa ga haka Amerika tana shishigi ne, ko ba don komi ba, zargin da muke mu musamman 'yan jam'iyyar mu ta APC. Idan ka dubi shugaban ƙasa ya mai da akalan mu'amala te da ƙasar Faransa da Ingila. Ita kuma Amerika, Faransa da Ingila da China da Rasha kusan kiyoshinsu ne. Sannan yanzu ba maganan mai ake a duniya ba, domin duk yawancin ƙasashen suna da mai, ba magana arzikin mai ake ba. Yanzu magana da aka yi arzikin ma'adanai ake magana. Akwai abin da ake ce ma critical minerals, kusan waɗannan ma'adanai kusan kashi 15 ne. Yanzu su ne ido ruhe America ke nema a Ƙasashen Afirka. Domin mi? China suka dogara gare ta suna samun wannan rare earth mineral ake ce musu. Ana ce musu monazite, lithium, rhodium, palladium, duk wa'annan critical minerals ɗin su lithium ɗin ana samu, suna samu, sun dogara ga ƙasar Rasha. Rasha yanzu ta yanke wasu dangantaka hulɗa da ita da ƙasar.
Dangantaka ta yi tsami.
Ta yi tsami. Ƙasar China gaba ɗaya sun sa doka, babu mutum guda da ya isa hitar da critical minerals wajen China sai da ya shigo da shi. Domin wannan critical minerals da su ne aka batirin solar, da su ne aka screen na TV, da shi ne aka screen na da batirin wayoyi, komi da motar da ake yi, electric vehicle, duka critical minerals ne. Tesla ya je Zambia ya sa kuɗi wurin kai issue na sai kawai lithium, wannan dutsen wanda ga nan gaban za tun daga Nasarawa haka dire Kebbi, ga nan ga iska bila adadin. Ya je ya sa dala miliyan 500 Zambia domin riƙa sayan lithium. Nan ne yanzu nan China sun zo sun sa dala miliyan 800 a nan Nasarawa. To har yanzu da 'yan kasuwar Amerika da gwamnatin Amerika, har yanzu gwamnatin tarayya ta ƙi yadda su zo su sa wannan hannun jari domin a bunƙasa wannan. To yana ɗaya daga ciki. Sannan ana zargi ɗan 'yar takarar shugaban ƙasar
Amerika.
Amerika ta Democrat da Macron, Emmanuel Macron da sauran shugabanni ba su yi Donald Trump ba. 'Yar takarar shugaban ƙasar Democrat suka yi. To shi yasa shi yanzu Donald Trump dan ya kawo rudani, ya kawo tashi hankali a Najeriya, ya kawo matsalar ƙabilanci da addini, shine ya kawo magana cewa ana yama Kiristoci kashin kiyashi.
Abu to ai ba shi ya kawo ba, kamar an kai mashi ne.
Ai Kiristocin suka kai ƙara.
Kiristocin suka kai ƙara.
Amma me yasa da Netanyahu kotun International Criminal Justice, kotun duniya ta hukunta masu manyan laifuka, ta ce ta ba da dama a kama shi da kashin kyashin da aka yi mutanen Gaza da Lebanon na Palestine duka, Donald Trump bai ce zai kai farmaki Ya ba shi kariya ba.
ya ba shi kariya.
Sai a ita Najeriya. Ya zama wajibi ga ɗan Najeriya a zo a haɗa kai, a aje magana ƙabilanci, amma ya magana addini, a aje magana jam'iyya. To yanzu lokaci ne ya kamata a zo a haɗa kai a goyi bayan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu saboda wannan ƙalubale. Dole ne shi kuma shugaban ƙasa ya bi hanya ta diplomasiya ya ga yanda za a kai ƙarshen wannan matsaloli. Dan ba magana ce ta ja in ja ta ja in ja ta in ja in ja ba. Bodojin mu sake suke, saman mu sake take, bodojin mu na ruwa sake suke. To ya kamata ko wannan yunkuri da an kai na juyin mulki, ya kamata shugaban ƙasa ya kira waɗannan ministocin na tsaro guda biyu, ya ce masu ku ke kula da jami'an tsaro ga hafsan hafsoshi, ya aka yi matsayinku na supervisory ministry ba ku ba da bayanai na sirri ko kuka lalaba wasu bayanai na sirri na yunkurin da an kai na juyin mulki?
Ina jin ai ba aikinsu ba ne, wannan aiki ne na cibiyar tara bayanan sirri ta sojojin Najeriya.
To amma ƙarƙashin wa take?
Ga alama su suka ba da wannan sanarwa ɗin. Kai dai kamar yadda ka faɗa, akwai buƙata ƙwarai a sa mutanen da suke gogaggu, waɗanda suka san aikin, waɗanda kuma za su fuskanci aikin gadan-gadan, ba su gauraya shi da wasu abubuwa su mai da wurin kamar wata masana'anta ba.
Shi ne amma.
To madalla, yanzu saboda ƙurewar lokaci a nan za mu ja labulan wannan shiri. A madadin Wamban Shinkafi Dr. Sani Abdullahi Shinkafi da kuma ma'aikatanmu da suka naɗa wannan shiri a faifai, ni Sha'ibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko. Sai an ji ku.